Saƙo buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Aminu J Town akan Sadiq Sani Sadiq. Aminu J Town, ban taɓa sanin jaki ba ne, daƙiƙi ne kai, wawa, sai wannan lokacin. Ya kamata duk abin da zaka yi bincike kafin ka yanke hukunci. Wannan bidiyo da ake yaɗawa na Sadiq Sani Sadiq da suka je gurin Atiku Abubakar tsohon bidiyo ne wanda kamar na ga Aminu Abdullahi Warkal, wanda yake so ya fito takara a Gwale, ya kafe bidiyon yana magana a kansa. Akwai abin da nake so ku sani, sai lokacin da ake magana akan mutum, wani tsohon abin nashi yake fitowa yake trending. Aminu J Town, kana ciwo mutane mutunci, kana zagin mutane akan abin da ba gaskiya ba. Wani abin kuma gaskiya ne, kana bincike kana tabbatar da gaskiya ne, kuma a tabbatar da cewa abin da ka faɗa gaskiya ne. Amma akan Sadiq Sani Sadiq zaka iya cin uwar babarka fa. Akan Sadiq Sani Sadiq, saboda kaf masana'antar Kannywood, ko a mawaƙa ko a 'yan fim ko ma a waye, babu wanda ya fito ya ƙalubalanci gwamnatin azzalumar gwamnati ta Tinubu sai shi, wanda ya shirya wa zaman gidan kurkuku, wanda ya shirya ƙalubalantar dabbobin jahilan mutane ire-iren ka wanda suke tunanin cewa ba dan Allah yake ba, ko kuma ba dan talaka yake ba, ko kuma ba dan al'umma yake ba, dan kansa yake yi, saboda gwamnati ba ta yi da shi, shi yasa ya fito yake wannan abin. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, wannan maganar ba gaskiya bace. Shikenan, ai a baya akwai malaman da suka fito suka ce Muslim Muslim, yanzu kuma suka fito suka kalubalanci gwamnatin Tinubu, suka ce azzaluma gwamnati ce, kuma suka ƙi goyon bayanta, kuma suka ce kar a zaɓe ta, kuma suka ce kar a zaɓe ta a ranar zaɓe. Sannan kuma duk malaman da suka faɗi cewar Muslim Muslim ɗaɗɗai ne waɗanda idan suka hau kan mambari ba sa maganar wannan gwamnatin, ba sa addu'a akan wannan gwamnatin. To me yasa shi zaka fito ka faɗi maganar magana? Su a wani matsayi suke? Tunda kai na fuskanci cewa abu kawai abin da yake gaban ka shi kake yi, baka tunani, baka bincike akan abu kake yankewa. Wannan tsohon bidiyo ne. Duk abin da ka faɗa akan Sadiq Sani Sadiq baka yi bincike ba, ka je ka yi bincike, zurfan bincike, ka tabbatar da abin da aka gaya maka gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Wannan tsohon bidiyo ne nashi. Idan ma a ce gwamnati saboda ba ta yi da shi, shi yasa ya fito ya kalubalance ta, mu mun ji daɗi, eh, mun ji daɗi. Sannan kuma idan wasu ne suka bashi kwangila, suka bashi kuɗi ya fito ya kalubalanci tsinanniyar gwamnatin Tinubu, to Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka, Allah ya wa iyayensa albarka, sannan shi ma Allah ya mai albarka, Allah ya kiyaye shi. Sannan idan har za a kama Sadiq Sani Sadiq saboda ya ce gwamnatin Tinubu azzalumar gwamnati ce, ba sa goyon bayan ta, sannan suna roƙon Allah ya kawo ƙarshen ta, za a kama shi. Lallai za a bi yan comment section da suke tsine wa Tinubu, suke zagin Tinubu. Ka ce za a kama miliyoyin mutane da kuma ire-ire na da muke fitowa muke gaya muku gaskiya. A arewa ba wanda yake ƙauna ku sama da Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma da yake daƙiƙai ne ku, dabbobi ne ku, jahilai ne, har yanzu kun kasa ganewa. Sai an kai ga kadamin da cewar kun zo da kanku kun nemi hanyar da za ku halaka Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Burin ku ya cika a kansa, kun zo kuma kuna kuka, kuna da na sani, kuna neman taya za a yi ku nemi yafiyarsa da irin makirci makirci da kuke shirya masa. Ya fito takara ku wargaza, ya tsaida ɗan takara ku je ku bi diddigi. Yasa babu waɗanda suka wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin munafukai. Ku shiga ku fita, ku haɗa munafunci, ku munafunce munafuncen ku, ku raba shi da waɗanda yake tsaida a takara. Akwai lokacin da za a zo sai kun yi kuka da idon ku. Sannan akwai wanda yake yin abu ba don kansa ba, don ƴaƴansa. Sannan akwai abin da Sadiq Sani Sadiq ya faɗa wanda na ji daɗin abin da ya faɗa, ya ce ko me za a masa a masa, in dai ƴaƴansa za su rayu cikin ƴanci da walwala da jin daɗi da ma na baya. Idan ba Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ka taɓa ganin mutumin da yake fatan cewar shi ya yadda ya rasa amma na bayansa su samu? Mun gaya muku gwamnatin Tinubu ba gwamnatin arziki ba ce. In banda mutane ma suna manta wani abu, Tinubu ya fito ya ce abin da Buhari yayi zai dora akai, amma a haka aka fito aka zaɓe shi, a haka aka fito aka mara masa baya. Me Buhari yayi? Tun da kan shimfiɗar mulkin Buhari zaka tabbatar da cewa eh, lallai mulkin Buhari duk wata masifa da take faruwa a Najeriya shine musabbabinta. Tinubu ya zo ya ce zai dora, kaga kuwa abin da zai sai ya ci wannan Buhari. Duk wani tattalin arzikin mu na arewa ya ɗauka ya kai kudu, kuma ba sa ƙaunarsa, amma kuma yana kishin su, saboda ya san dole idan ya bar mulki can zai koma ya zauna. Wa'adinsa na mulki na kan kujerar mulki ya ƙare, gida zai koma. Shi yasa yake gyara wasa na kuma yake ɗauka duk wani abu namu na tattalin arziki yake kaiwa kudu. Amma mu da yake an bar mu ba ilimi, ba ilimi, Sai dai kaga matashi an zo lokacin zaɓe an bashi ƙwaya ta 1000. Wani saboda ƙwaya ta 1000 idan ya sha zai iya kashe ɗan uwansa. An bar mu a haka sasakai, ba tarbiyya, ba ilimi, ba sanin ciwon kai, tunda idan mutum jahili ne ai bai san ciwon kansa ba, shi sa ake waɗannan abubuwan. To babu wanda zai gyara wannan abin sai Allah subhanahu wataala. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan abin da ake yi saboda shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.